Da ganin hadari sai a yi wanka da kashi. Wannan karin magana na nuni ne ga yanayin da idan mutum yake hangen cewa akwai wani abu da zai zo gare shi na ƙaruwa, zai samu ko kyauta ko kuma kasuwanci yake yi, akwai wata sayayya da ya yi, yana tunanin cewa idan ya saida zai samu maƙudan kuɗaɗe. Kawai daga ganin haka sai ya hau kyautar da abubuwan da ke hannun shi, ganin cewa ai ga wasu suna nan shigowa ba da jimawa ba. To a irin wannan yanayi ne ake iya amfani da wannan karin magana. Misali, kamar yadda aka ce ɗan kasuwa ya siyo kaya na miliyan 1, yana tunanin cewa idan kayan suka zo zai iya siyar da su miliyan 10. To sai kawai yana da kuma wasu miliyan 5 a hannunsa. A madadin ya dakata ya ga cewa wancan kayan sun shigo har ya saida ya samu ribarsa, a'a, kawai sai ya ɗibi kuɗaɗen da ke hannun shi ya kyautar. Ƙila yana da gida ya kyautar, ƙila yana da mota duk ya kyautar da motarsa. Yana gani kamar cewa ai idan kayan can suka zo duka zai iya samun ribar da zai maida dukkan waɗancan abubuwa da ya kyautar. Haka kuma yana iya kasancewa mutum ne yake sare wasu kuɗaɗe musamman za su zo masa cikin nan da bai wuci kwana 2 ko 3 ba. To ganin cewa waɗannan kuɗaɗen za su shigo masa suna da yawa, ɗan abin da yake hannunsa a maimakon ya ririta kafin waɗancan kuɗaɗen su shigo, a'a, haka kawai sai ya hau fatattaka su, shi ne zuwa ƙyafaffun kaji, kayan tanɗe-tanɗe, shaye-shaye, kawai almubazzaranci. Haka ya almubazzarantar da kuɗin, ya yi fata-fata da kuɗaɗen nan, wai ganin cewa ai ƙila gobe ko jibi wasu suna nan zuwa maƙudai. To idan aka yi rashin sa'a, bayan ya gama fatattaka waɗannan kuɗaɗen, kuma waɗanda yake sa ran shigowarsu ba su shigo ba, wasu matsala suka riske su a hanya, kun ga a nan da ya yi wanka da kashi kenan daga ganin hadari. Wato ya yi saki na dafe, ya yi ɓatan ɓakatantan, ya saki reshe ya kama ganye. Haka kuma zai iya yiwuwa a ce mutum ne aka mishi alƙawarin za a mishi kyautan sutura sababbi har kala 12. Shi kuma yana da ‘yan waɗanda yake lallaɓa su ba su wuci kala biyar ba. To a madadin ya tsaya sai waɗancan sabbin da aka mai alƙawari sun shigo kafin ya rabu da na hannunsa, a'a, sai kawai ya tashi ya kyautar da na wurin nasa, ya bar ƙwaya ɗaya kawai da yake sawa, ganin cewa ai bai wuci gobe ko anjima za a kawo mishi waɗancan da aka mai alƙawari ba. Ga shi kuma ya riga ya rabu da na hannunsa. Kun ga a nan ya daga ganin hadari sai ya wanka da kashi. A taƙaice dai ana magana ce a game da yanayin da mutum kan rabu da abin hannunsa don sa ran cewa ga wasu za su shigo mai. A nan zan dakata tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing, za a yi subscribing. A huta lafiya.